Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye ya girma.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Yawa, Malam Awal.
Ɗan Jimai?
Eh?
A'a, me ya dawo da kai kuma gidan nan?
A'a, dawowa ne ai.
To ba mun yi waya ba an ce Mudansir ya tafi Argungu. Me kuma ka dawo yi gidan nan?
Eh, ai shi mai kujerun ne ya ce mun in dawo lalle mu zo mu tafi Argungu ɗin.
To, nawa ya baka?
Ya bada miliyan 3.
Miliyan 3?
Ƙwarai da gaske.
To, suna ina?
Ga su nan.
Miliyan 3 fa kace?
Ƙwarai da gaske.
Zo, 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 shigo, shigo, shigo.
Bi ni a hankali, bi ni a hankali. Bi ni a hankali, bi ni a hankali.
Buɗe in gani.
Ka gani? Ka ga zahiri?
Ɗan Jummai, gaya min gaskiya don Allah. Me a cikin kujerun nan da za a cire maƙudan kuɗaɗe irin wannan wajen dawo da su?
Ni ma ban sani ba. Yadda muka yi da Adnan kenan, in je in dawo da kujerun nan.
Waye ne Adnan?
Ah, Adnan shine ɗan alhajin da ya sayar da kujerun. Uban nasa, mahaifin nasa ya yi matsa cewar sai an dawo da su.
Ca, Ɗan Jummai, anya kuwa waɗannan kujerun kana gani kujerun katako ne ba na gwal ba ne ba kuwa?
Na katako ne.
To amma in dai na katako ne, gaskiya waɗannan ba su da hankali. Ta yaya za su cire maƙudan kuɗaɗe irin wannan wajen dawowa da tsofaffin kujeru kuma kujerun katako? Kai, akwai rashin hankali a cikin lamarin nan.
Ga zahiri ka gani?
Ai uban ne ya matsawa Adnan ɗin. Lalle lalle duk inda ya kai masa kujerunsa ya dawo da shi. Shi kuma baya so su samu matsala da ubansa, shi yasa ya ce a dawo da su.
Ɗan Jimai, ya kamata ka kai ni wajen Adnan ɗin nan in ga waye shi, domin ina gani akwai abin da ya ɓoye, wallahi bai faɗa maka ba.
Ya gaya mun komai. Ya ce dai baya so ya samu matsala ne tsakaninsa da mahaifinsa, shi yasa ya matsa a dawo da kujerun nan.
Kai, a'a. Wallahi wannan ba gaskiya ya faɗa ma ba, wannan duk tatsuniya ce ya faɗa ma. Kawai mu je ni wajen Adnan ɗin in je mu haɗu da shi, akwai magana da za mu yi ni da shi personally. Yawwa, mu je. Kawo jaka.
Tunda dai ba hankali mana, kuɗi ne ba hankali. Suna kusa da zuciyata ya fi daɗi. Ba hankali mana, a'a ya kake ta wani rawar kafa ne.
Mu je, mu je.
Ko kura ce ta zo wurin nan kana da inda ka matsa dai kawai shi yasa zan je.
To jama'a, assalamu alaikum. To a matsayina dai na mai gari, ko kuma a matsayinku na mutanen gari, kun san me ya tara mu a nan gurin ko?
Wannan gaskiya ne.
To mun taru ne domin a ware kashi 1/3, mu duba iyaka, mu fitar da haƙƙi na mutum uku wanda suka mallaki wannan gona. Alhaji Mande da kuma su Sani su biyu. Haka ne ko?
Haka ne.
To, kun sani gona an raba ta a gaban kowa kuma. To, amma yanzu hali ya yi da ya kamata mu sake dawowa mu duba wannan abin saboda wasu dalilai. A wancan lokaci an yi amfani da kunyayyaki saboda damuna bata daɗe da wucewa ba a lokacin. Don haka sai aka gano cewa an ƙirga gaba ɗaya gonakin gonar gaba ɗaya kunya 700 ce da 68. To da aka raba ta uku sai ya zama kowane mutum ɗaya cikin mutum uku nan ya mallaki kunya 256. Haka ne ko?
Eh, haka ne, Allah ya baka nasara.
To don haka yanzu mun zo nan ne domin mu fitar da a ɓangaren Alhaji Mande wanda Awali ya siyar masa. Kaga kunya 200 kenan da 56 nasa za a fitar.
Ɓangare na ko kuma in ce daga tsagi na tana da 'ya'ya. Tun da kwa magana ce ta kunya kunya kuma kunyayyakin nan ta ɓangare na tana da 'ya'ya. To kaga idan za a yi lissafin kunyayyaki dole ne ta wata fita kowa yawa.
Gaskiya ne.
Wannan shine tsari na gaskiya kuma akan taki.
Alhaji Mande, mu ba mu da buƙatar ka kawo rudani a cikin wannan rabo da aka riga aka yi a idan kowa. Idan baka amince da rabon ba, to mun yadda cewa yanzu a sake haɗawa a kuma rabawa uku a baka dama ka fara zaɓar inda ka ga dama, sannan su kuma su mallaki sauran.
Ban ga dalilin da na gyara ɓangare na, na sa an share. Kuma yanzu a ce min za a, wallahi ba isa ba. Kai mai gari wallahi ka ba a hankali. Wallahi ka shiga hankalinka. Na tashi zan yi mahan gurɓa fa ba neman shawara zan ba.
Alai Mande, ka sani fa abin duniya baya karewa.
To, Malam Ayyuba, Malam Ayyuba dama ina jin haushinka. Ina jin haushinka fa Malam Ayyuba. Na ga alama cewar fa gaba ɗaya kai bakin ciki kake da arziki na. Shikenan.
Akan me ake wannan sa'in sar ne? Ba wai akan iyaka ba ne?
Shine.
To Alhaji, taka da kanka ka nuna mana iyakar nan.
To tun farko fa abin da ya kamata fa a yi fa kenan. Wannan fa magana ya kamata a yi tun farko, amma tsaya ana ta wani nuko-nuko ana kumbiya kumbiya. Bari in nuna nan ma iyaka ta ce. Abin da ya kama har ƙarshe kaga duk gashi nan iyakar gona ta ita ce yanda nake wannan. Amma kai ka tsaya kana wasu irin zantuka marasa kan gado. Gashi duk na nuna.
To yanzu kai Alhaji Mande, mutumin da ya je Maka ya gano gaskiya in ƙarshenta, kuma yanzu ka zo kana neman ka sabawa gaskiya. Fi sabilillahi, ko kuma Malam Ya'u.
Allah ya ƙara ma yawan rai.
Da ku aka yi komai, me yasa kuke jin tsoron mutum ba kwa jin tsoron Allah?
Allah ya ƙara ma yawan rai. Ka san ni so ake a ce na ci, to kuma ban ce ba, ballantana a kalle ni wani abu.
Ba komai, Allah ya baka nasara. A bar shi a inda ya ci. Iyaka dai a sa iyaka a wajen, ba sai mun tsaya muna ta jayayya ba.
Sani.
Na'am.
Yanzu kai zan fara mika godiya ta musamman gare ka.
Saboda ƙasar yadda haƙƙinku don a zauna lafiya, ba don shi ne iya haƙƙinku ba. To mune muku fatan alheri, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
A to ranka ya daɗe, a gaskiya a nemo bulo da siminti a sa alamomi a kan iyakoki saboda gudun rigima. Amma in an bar shi haka, to fa in shekara ta zagayo in an dawo ma za a sake koma cikin rigima kenan.
Yanzu ka bi iyaka ka samo mun hoge. Ya wata can sai ka abin nan. Nan ka kururu ma wajen zogalen nan, ni barin ya wato nan haka. Nan za ka duba. Yawwa.
Jama'a, muna muku matuƙar godiya.
Aikin banza, aikin wofi.
Kuma duk wayannan abubuwa kuna nan za ku ga mutum ya bar abin wanda Allah ya wa yawancin rai, ka haƙura ka bari dole.
Haka kawai akan gaskiya sai a zo ana Ga wani nan na samu, ga wani.
To.
Gashi.
To.
Sai ka ɗauka da hannunka ka sa, tunda ka ce ba haka ba.
A ai kai za ka sa, ai mu ba mu iya ba.
To. Ku gafara. Ku gafara nake da ku.
Ha! Ɗan Jummai. Haba ɗan Jummai, me kuke tun ɗazun ba ku tafi Argungun ɗin ba? Ko kuɗin da na baku ne suka yi kaɗan? A ƙara muku wasu.
Dama shi ne Adnan ɗin?
Shi ne.
A ɗan Jummai, bari in ga Adnan ɗin da Allah. Adnan, zo in ganka mana. Abin da nake so da kai, ina son ka faɗa min gaskiya, domin ta hakan ne kaɗai zan iya taimakon ka.
Me kake so in gaya maka ne?
Ina so ka faɗa min menene dalilin abin da ya sa ka jajirce akan lalle sai an dawo ma da kujerunka.
Ai na gaya wa ɗan Jummai, bai gaya maka ba ne?
Ban yadda da maganar da ɗan Jummai ya faɗa min ba, shi ne ya sa na tasa shi a gaba domin ya kawo ni wajenka in ji a bakinka.
To bari ka ji in gaya maka gaskiya.
Ina jin ka.
Mahaifina ya yi fushi sosai da ya ji labarin na siyan masa da kujerun nan. Har yana ikirarin in har ban dawo da su ba sai ya tsine mu. Shi ya sa na ɗau alwashin ko nawa zan kashe sai na dawo masa da kujerunsa. Ni ba ni da wani dalili ban da ya wuce wannan.
Adnan, ni ma fa duk irin ka ne ba. Duk irin wannan rashin gaskiyan wallahi na yi shi a baya. Yanzu ne kawai da ruwa da ke babban zakara na dawo na nutsu.
Ka yadda da zancen da na gaya maka. Iya gaskiya ta kenan.
Adnan, ni fa gaskiya wallahi ko kwana za mu yi a nan, wallahi ba zan taɓa yadda da wannan zancen naka ba har sai ka faɗa min gaskiya. Yauwa. Idan fa ka gaya min gaskiya, wallahi ba wani wanda zan faɗa. Ka ga shi wancan dillalin? Ka cire shi a cikin wannan sabgar domin zai zo ya ɓata min sabga ne. Ni kuma idan har na gane gaskiyar taka, ko ina kujerun nan suka shiga zan je in dawo maka da su.
Da dai ban yi niyyar gaya wa kowa gaskiyar maganar nan ba. Amma na lura da cewa kai wayayye ne kuma za mu iya haɗa hannu da ƙarfi da ni da kai domin a taimake ni.
Yauwa, to ka ji zance. Yanzu da tuntuni ma ka haɗa harkar nan da ni, ai da shi wancan bai zo ya ɓata ma sabgoginka ba. Saboda ba waye ba ne. Ka gane ai.
Wayannan kujerun da kake gani, kujeru ne masu mugun daraja. Baba a Italy ya sa aka yi mishi su. Sa'an nan kuma katakon da aka yi amfani da kujerun nan masu mugun daraja ne. Dan da na duba rasit ɗin kujerun nan na gani, na duba na ga kuɗin da aka siya kujerun nan kusan miliyan 60 ne da wani abu.
Haba mana. Wanda wannan gayan ya matsa min da waya. Ina faɗa masa kuɗin kujerun ne ya yi sauri ya turo min account. Ya yi sauri ya turo min, ashe ya riga ya san darajar kujerun suna da tsada. Haba, biri ya yi kama da mutum.
Kaga, na yi magana da lauyan mahaifina, yake gaya min cewa idan har ina so in sai da wayannan kujerun, shi yana da wanda zai kawo min ya siye su miliyan 40 zuwa sama. Shi yasa nake so a dawo da su in samu baristan mahaifina in masa magana. Kaga duk kuɗin da na kashe zan ma ɗaura riba akan abin da na samu a baya.
Eh, gaskiya ne, kuma ka yi zurfin tunani. To ai Adnan, da ka faɗa mun tun da wuri-wuri ai da ba a sha wahala haka ba ai. Na goyi bayan hakan ni ma.
Kaga, tsoro nake ji wanda suka siya kujerun kar su ji labarin nan su zagaya su je su siyar da su miliyan 40.
Shikenan, naji, zan taimaka. Amma idan aka dawo da kujerun, nawa za ka bani?
Ba matsala. Idan aka dawo da kujerun zan baka miliyan 5.
A'a, a'a, wallahi ba zan karɓi miliyan 5 ba. Haba Adnan. Abun maganan ana maganan miliyan 40, 50. Haba.
To shikenan. Na ƙara ma biyar, zan baka miliyan 10.
Adnan, gaskiya miliyan 20 za ka bani. Haba. In ba miliyan 20 ba, gaskiya ni wallahi ba zan karɓa ba. Allah.
Haba ranka ya daɗe. To shikenan. Na yadda zan baka miliyan 20 ɗin idan dai har an taimake ni an dawo min da wayannan kujerun.
Za ka bani ba ka ce?
Insha Allah.
To shikenan, kana ji na, yanzu mu koma wajen dillalin can. Ka karɓi kuɗinka, ya ja bakinsa ya yi shiru.
Kai ma ka san haka ba zai yiwu ba. Saboda yanzu tun da ya fahimci kan maganan nan ba zai taɓa yarda ya bar maganganun nan ba sai an sa shi a ciki.
To yanzu nawa ne kuɗin a hannunsa?
3,500,000 ne.
To shikenan, ka bar masa kuɗin. Wannan 3,500,000 ɗin ka bar masa ya yi shiru, ya ja bakinsa, kar ya ƙara shiga cikin sabgarka. Mu je wajen shi, eh.
Haka za a yi. Mu je to.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Ina ji ba sai mun wahalar da kai ba. Yanzu zan ɗauki Auwalu, tare da shi za mu je Argungun ɗin. Tunda mun nemi namban abokin nasa ba mu samu ba.
A'a. Wato ni ba za a je Argungun tare da ni ba kenan?
A'a, kar ka damu. Ba mu so mu wahalar da kai ne, saboda haka muke so mu je mu biyu.
Kaga, ni fa na fuskanci harkar nan fa ne ma ake a zare ni a ciki.
Ba ɗan Jummai. Ba haka ba ne ba fa abin yake. Kana ji? Ka san yadda ɗawainiyar mota take yanzu, gaba ɗaya mu haɗu mu ɗunguma mu tafi. Ka ga ai abin zai mana yawa. Kuma wannan yaron ya kamata a tausaya masa, ɗan Jummai.
To wai yanzu dakata da Allah. Yanzu ya kuke so a yi?
Yanzu tsaya ɗan Jummai. Nawa ne kuɗin nan a hannunka?
Nan 3,500,000 ne.
To shikenan, ka je da suna ban ma.
Duk gaba ɗaya?
Insha Allah.
Eh?
Amma fa da sharaɗi guda ɗaya, ɗan Jummai. Wannan zancen kujerun da muka yi da kai a nan za mu bar sa. Kar ka sake ka gaya wa kowa, ka ba kowa labarin nan.
Haba, haba, ka yadda da ni.
Ɗan Jummai, kai. In ka bar wurin nan, maganan nan a wurin nan muka barta.
Ta mutu kenan. Ka san an mutu ba a dawowa ko?
Ka tabbata? To abin da nake so da kai, dan Allah, alƙawarin da muka yi, ka gare mu uku ne a nan? Wannan abun baya son a fitar da shi, sirri ne, kada kowa ya ji wannan zancen kujerar, dan Allah. A rufa mar asiri.
A ina kake? Ka san in an mutu ba a dawowa? To ta mutu.
Shikenan, an gama. An gama. An gama.
To Auwalu. To Allah kai ku lafiya.
To ɗan Jummai, Mun gode.
Allah dawo da ku lafiya. Allah dawo da ku lafiya.
saka da alheri.
Sannun ku.
Yawwa. Auwalu.
Adnan.
Yanzu dai kaga wannan zancen an rufe shi. Mun gama da shi.
Haka ne. Kaga dai yanzu duk haɗimarsa da babakeransa, wannan 3,500,000 da aka bashi sun ishe shi.
Na gode. Mu shiga ciki. Kaga sai mu wuce Argungun ɗin gun abokin naka tunda yawa.
Iyalina.
Anya mutanen nan suna da gaskiya kuwa? Ba wani abu suke ɓoye min ba? Shi yasa suke ba sa so su yi tafiyar nan da ni. Kyautan miliyan 3.5 zuwa ba cas ba as. Sannan kuma su ce in ja bakina in yi shuru. Kai!
Akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin al'amarin kujerun nan. Ai dole in je in dawo, kuma in ƙara kuma in ƙara kuma in ƙara kuma dawowa. To na.
Gaskiya na jajanta Salisu abin da aka kama shi. Saboda ba sa abu yanzu fa kore Salisu.
Na ji jikina ya sanyi sanda aka kama shi da takardar nan. Domin kuwa duk wanda aka kama shi da satar amsa a makarantar nan, hukuncinsa kora ne.
To amma ai shi ba satar amsa ya ba.
Ba bambanci da wanda aka kama shi yana satar amsa. Tunda a kusa da shi aka ga takardar, za su ɗauka cewa tasa ce.
Insha Allah, in dai har an yi bincike, za a gane gaskiyar al'amarin. Domin ina da yaƙinin Salisu ba zai sata amsa ba. Saboda a cikin ajin nan fa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa ƙoƙari.
Ni kaina ba na tunanin takardar tasa ce. Tsautsayi ne kawai ya afka masa.
So, Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi.
Amin.
Kaga, yamma fa ta yi, ya kamata mu je mu samu abin hawa da wuri.
Ok.
Salisu, ka faɗa min gaskiyar abin da ya faru a wajen jarabawan nan. Idan ka san kai ne da laifi, gara ka faɗa min. Saboda kar ka bari mu je mu nemo wanda zai taimaka mana, ka sa daga baya kuma mu zo mu ji kunya.
Ai ka san bana yi ma ƙarya. Kuma ko laifi ne idan na aikata ka tambaye ni, ina faɗa ma. Wallahi bani da alaƙa da takardar nan da aka kama ni da ita.
To Salisu, me yasa da kuka shiga aji kafin ku fara jarabawa ba ku duba ko ina da ina ba, domin gudun kar ku je ku tadda abin da zai je ya zo?
Wallahi na duba ko ina. Na duba ko ina da ko ina, kwata-kwata ban san da takardar nan ba. Da yake a ƙasa aka jefar da ita.
To amma me yasa baka yi wa malamin bayani ba yanda zai gamsu har ka bari ya kore ka?
Ka san makarantar mu ba kamar sauran makarantu ba ne. Suna da tsauri akan jarabawa. Duk bayanin da zan mai a wannan lokacin ba zai fahimce ni ba.
To yanzu wace hanya kake ganin za mu bi domin ka samu sassauci?
Wallahi ni ma ban sani ba, don yanzu haka ni a ruɗe nake kawai.
Shikenan, ka ɗan bani lokaci na yi tunani. Insha Allahu za mu samu wanda zai taimake ka.
Allah ya sa.
Amin.
MD, kun gama tattara dukkan abubuwan da kuke claiming sun ɓata a kamfanin?
Dukkanin bayanan mun tattara su. Za ka iya duba.
Za mu yi bincike mu gano ta yaya aka yi manya-manyan kaya irin waɗannan suka ɓace a wannan kamfanin.
Kusan kowane abu mai daraja a cikin wannan kamfani an kwashe, kama daga kan injina, motoci da wasu abubuwa da muke amfani da su a ofis. Duka an kwashe su.
Za mu yi ƙoƙarin ganin cewa an dawo da dukkan waɗannan kayayyakin.
To, Allah ya ba da sa'a.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Ai duk mutanen da suke da alhaki wajen wannan ta'adin already suna hannu. Don haka ba za mu sha wani wahala wajen binciko inda suka kai kayayyakin ba.
To, masha Allah. Allah ya sa mu dace.
Barka dai.
Ya, barkan ku dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Baka gane mu ba ne?
A, wala ban gane ku ba, ai ban san ku ba.
Eh, gaskiya ne. To ba mamaki idan baka gane mu ba. Saboda ina tunanin dai rabon mu da wannan gidan tun Alhaji yana da rai.
Kai, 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 to ai shekarun da yawa.
Wallahi.
In ban da abin ku, ai ko na san ku zan iya manta da ku. Lafiya ba kuke nema?
Mun zo wajen MD ne.
To, sai da kuma an yi sa'a baya nan.
Yayi nisa ne?
Eh to, ba na ce ba dai, ya dai fita.
Amma dai yana gari, ba ƙasar waje je ba ko?
A'a, yana nan. Yana nan, ba inda ya je.
To da Allah idan ya zo ka ce mun zo ba mu same shi ba.
To shikenan, za a gaya masa, a ce masa in ji suwa?
Eh, ka ce masa Sani ne da Salisu.
To yanzu idan aka ce masa Sani da Salisu ne suka zo masa, zai gane ku?
Eh, zai gane mu.
To shikenan, insha Allah in za faɗa masa.
To ba komai.
Eh, Allah tsare.
To sai an jima.
Sai an jima, yawa.
Dan je mu jira shi ko daga nan ne, in mun yi sa'a maybe ma ya dawo.
Salisu, gashi mun zo ba mu same shi ba. Amma abin da nake tunani, mu samu waje mu zauna mu jira shi kawai har sanda zai dawo.
Eh, kuma haka ne. Kaga da mun san inda yake ma da sai mu je can mu same shi.
To, ni dai a iya sani na babu yanda za a yi mai gadi ya san inda ya tafi. Kawai dai ni dai shawara mu samu waje mu zauna mu jira shi kawai shine magana.
To yanzu mu da ba mu san yaushe zai dawo kuma sai mu zo mu zauna zaman jiran shi?
To.
To yanzu banda abinka Salisu, mu da muka zo neman taimako, ai hanzari ba namu ba ne. Dole shi ɗin dai za mu tunkara, shi ne za mu tunkara ya shawo mana kan matsalar mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ah! Haba ɗan Juma. Ya za ka bar min da abincin nan ci?
Kai baka sani ba cewa cin abinci da hannun hagu haramun ne? Ya hannunka mai kana da hannunka mai tsafta zaka je ka ci abinci da hannunka mai najasa?
To yanzu misali in nasiha ne, ba za ka min nasiha a ruwan sanyi ba, sai ka min asara abincin da zan ci?
To ko ma menene, ko ina ka je ka siyo abincinka, ni dai ba zan bari ka ci da hannun hagu ba. In za ka ci abinci ka ci da hannun dama, haka addini ya ce.
To na ji, na ɗauki nasihar ka. Saboda haka na gode, ka biya ni abincin da ka zuba min.
Haba, cokali ɗaya ne ba, Bala.
Ko ƙwaya ɗaya ne, ai kuɗi ne.
Ok, yanzu kai nasihar da ne maka ita ce ba ta maka ba? Shine kake fito na fito?
To ka ji, yi haƙuri. Na gode da nasihar da ka mini. To amma ka riƙe ladan nasihar ka, ni kuma ka biya ni abincin da ka bar min.
Ok, to shikenan, ka kwantar da hankalinka, in dai abinci ne zan biya ka. Zan shiga kicin, zan je in girka mai daɗi in kawo maka.
To yanzu ka sa zauna lafiya. Amma haka kawai ai sai ka min nasiha a cikin lumana, amma ba ka ja min asara ba.
To an ce la ta'kul bil shimal.
Allahu akbar. Amma dai sai ka biya ni abinci na.
A'a, ba damuwa. Inda je na ja ma aya ka ce sai an biya ka. Ai ka kuna.
To Allah la ai ba ni cewa in yi haƙuri ba ne.
To inda Allah ya ce fasabbir sabran jamila.
Fa an ka wannan.
Eh. Annabawan Allah ba annabin da Allah bai ce masa fasabbir sabran jamila.
Kai.
Ku yi haƙuri, haƙuri mai kyau.
Kai. Kar ka je kai hadda aya ƙwaya ɗaya. Ka zo nan ka dame da ita, ka ji ko? Ka biya ni abinci na.
Abin da ya kamata a ce ma fazuku falan nazidakum illa azaba. Ba za ku ɗanɗana ba ko ku sha wani abu face azaba. Allah da ku.
Ku kenan ko? Ku. Ko kai azalimai.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Yauwa, Sani, yauwa gashi nan.
Shine.
Assalamu alaikum.
Ya na gan ku a waje?
Wallahi dama wajen ka muka zo, domin zo kuma sai aka ce ka fita. Shine muka ce to bari mu jira ka a can.
To kuma shi za ku tsaya a waje sai ka ce wasu baƙi ba ku shiga ciki ba?
Wallahi mai gadin ne na ga kamar bai gane ba. Shi yasa na ce to mu samu waje mu jira ka.
Ok, to shikenan. Mu yi ku shiga ciki ku same.
To, to. To, mu je.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, Tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.